Malam, idan aka ce maka ga wani wuri ana zargin wurin ko wasu abubuwa na faruwa waɗanda na ban mamaki, waɗanda ba alheri ba. Kai ko da sabon wuri ne za a buɗe amma ana tunani wani abu wanda ba alheri ba. Ko kuma wata rashin lafiya ko cutar da ba a gane kanta ba. Aka yi maganin duniya abun bai yiwu ba. To malam, ga abin da za a yi. Abu na farko, za a nemi ruwa ne. A cikin ruwan sai a karanta suratul zilzila. Eh, surar da take cewa, inda faɗa Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ita wannan sura ce idan wuri ne ake zargin wani abu ko akwai wasu halittu ko wani abu da ba a yarda da shi ba, to a karanta ta kafa 41, 41 times.
Daga farko zuwa
zuwa ƙarshe. Kafa 41 a ruwan. An kowace in aka karanta su ɗaya sai a tofa. To sai a watsa ruwan a wannan wurin, bi ƙudratin lahi ta'ala, in dai akwai wani mugun halitta a wurin zai tashi.
Alhamdulillah.
Idan kuma ciwo ne aka yi maganin duniya, ana tunanin wai sihiri, wai wani tsafi, wani waye shi, wani mene, wani tarkace. Malam, ka karanta wannan sura kafa 41 ka ba mutum ya sha wannan ruwan, bi ƙudratin lahi ta'ala, mujarrabun ne fa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi malam, ko mene za a kama ai ruwan ɗauki.
Alhamdulillah.